Wata sabuwa, ashe dai ba tsira ba, yayin da aka janye yajin aiki sai mutane suka yi tsammanin za su samu wutar NEPA, sai kuma aka ga akasin haka. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan da jin abin da yake faruwa, ku biyo mu da subscribe tare da ƙararrawar sanarwa. Jakadiyar Arewa TV, wanda kan ƙara mana ƙarfin gwiwar ci gaba da kawo muku labaran. Yanzu yanzu an janye yajin aikin da aka saka, wanda aka tsauran mataki akan yajin aikin da kuma ma'aikatan da aka tabbatar da cewa hukumar kwadagon ita ce ta tafi yajin aiki, kuma ta sawa dukkanin ma'aikatanta na sassa da lungu da saƙo waɗansu tsauraran dokoki akan cewa dukkanin mutumin da aka ga cewa ya fito ya ci gaba da harkoki irin na yau da kullum a ma'aikatar da aka hana aiki irin ta gwamnati, to lallai babu shakka akwai hukunci mai tsauri a kansa. Yayin da ma'aikatan hukumar kwadagon suka tabbatar da cewa hakikanin gaskiya wannan lokaci ne da za a ɗau babban mataki a dangane da yanayin yadda ma'aikatan ba sa samun samu salari ɗinsu daidai bakin gwargwado. Akan hakan shi kansa ya fara maganganu da cewa yana da kyau a ce an duba su ɗin, wanda kuma suka tabbatar da cewa babu lokaci, babu kuma rana, babu watar dawowa ci gaba da aikin a cikin wannan ƙasa tamu ta Najeriya, saboda su ne waɗanda suke kula da wannan ƙasa tamu ta Najeriya wajen kawo mata ci gaba da tallafuka iri-iri, sai dai kuma su ne kullum koma baya waɗanda ake zalunta ake dankwafewa waje ɗaya. Akan hakan ya fara bayani da cewa a wannan lokaci lokaci ne wanda ya kamata a ce sun ɗau mataki, sai dai kuma a daga bisanin bisani an hango inda yau ɗin nan suka janye yajin aikin nasu na tsawon mako guda. Sai dai kuma janye yajin aikin nasu bai janyo koma bayan komai ba in banda taɓarɓarewa waɗansu abubuwan wanda gashi sun tafi kuma sun dawo ba tare da an masa abin da suke so ɗin ba. Sai dai ana cewa wai ana tauna a aya ne ita kanta dan tsakuwa ta ji tsoro, duk da an san tsakuwa ta fi ƙarfin aya, amma an ta ji raɗaɗin to lallai babu shakka za ta firgita, tunda bata san da mai ayar ta gauraya ba kuma bata san tasirin ayar ba. Akan hakan ake ganin su kansu 'yan hukumar kwadagon sun ɗau wannan mataki wajen ganin cewa sun tafi yajin aikin, sai dai kuma bayan dawowarsu mutane da dama sun fara ganin so kuma su ga canje-canje a jihohinsu, sai dai ba su gani ba. Yanda yanzu haka 'yan jaridu suka fara tambaya da cewa a matsayinka na ɗan ƙasa ɗan Najeriya wanda aka ce da kai an jan yajin aiki, shin yau ka ga wutar NEPA? A wace jiha ce aka ga wutar NEPA? Wanda tambayoyin da ake ta yi wa mutane kenan yanzu haka, sai dai har yanzu ba a samu wata tsayayyar jiha wacce aka ce gashi an kawo ta ba. Duba da tallafin da aka janye yajin aikin da aka yi kai yana ɗaukar kowane ɓangare, wanda akwai ɓangaren lafiya, ɓangaren wutan NEPA da ɓangaren ruwa da ɓangaren dukkanin wani abu wanda aka tabbatar da cewa ma'aikata ne suke ba da shi, to fa sun tafi yajin aiki don ganin cewa dole sai an dauna an duba su akan albashin da ake ba su, wanda suke ganin cewa yana da kyau a ce an duba su ɓangaren yanayin yadda aka tabbatar da cewa albashin da ake ba su ko da gwarin kwaki mutum zai saya a wata, to fa lalle babu shakka ba zai kai shi wani watan da zai ƙara ɗauka albashin ba. To akan me su da suke sana aikin gwamnati babu rana babu dare sai kuma a ce ana ba su abin da ba zai iya riƙe su ba? To hakika wannan zalunci ne. Akan hakan yan shugaban ƙungiyar kwadagon suka yi bururi, sai dai kuma yanzu haka an dawo, amma kuma har yanzu mu ba mu ga canji ba. Haka kenan tafiyar ta jawo mana mun ci wahala kuma ba a samu wani tsayayyen canji ba a dangane da dawowar ƙungiyar kwadagon. Wutan NEPA a garin ku ta samu ko kuma dai har yanzu kuma shiru ne daga dawowar ƙungiyar kwadagon zuwa yanzu? Ku ci gaba da yi mana comment da liking da irin ra'ayoyin da suke bakin ku da irin amsar kuma da muka yi muku tambaya akai. Jakadiyar Arewa TV, Jakadiyar Arewa TV ta ku ce ta mu ce masu sauraron mu ne yau da kullum.